Wannan majaza Kwankwaso da Ganduje su ne suka ja al'ummar jihar Kano duk wani rashin jin daɗi da zagin mu da ake, wallahi su ne majaza. Da farko ka duba mai martaba sarkin Kano, Allah ya gafarta masa, Alhaji Ado Bayero, shekara 51 ya iya hidima ga jihar Kano, amma Kwankwaso da Ganduje ba su raga mar ba a matsayinsa na shekaru, a matsayinsa na mutumin da ya bauta jihar Kano, yawa Kano hidima, yawa Kano alfarma, yawa Kwankwaso da Ganduje duk alfarma ya musu. Amma suka rufe ido akan alfarmarsa ce, damarsa ce ya naɗa Malam Nasir Muhammad Nasir, Allah ya gafarta masa, wazirin Kano. Kwankwaso fafar ya ce bai yadda ba, ya dinga tura Ganduje jakadansa har sai da suka dasawa mai martaba sarkin Kano Alhaji Ado Bayero bacin ran wannan, da bacin ran wannan ya tafi lahira. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A gaskiya mu al'ummar jihar Kano mun samu kanmu a halin kakanikayi, a halin ƙalubale. Babban matsalar mu a jihar Kano wallahi azim mutum biyu ne. Su suka zama wa Kano annoba, suka zama wa Kano dijista, da Kwankwaso da Ganduje. So ba sa son su bar Kano ta zauna lafiya, kowa ya harkokinsa, a ci gaba da mu'amala da sada zumunci kamar da aka saba na iyaye da kakanni. So suke sai suka haddasa wa al'ummar jihar Kano fitinar da sai ta fi ƙarfin kowa. Yanzu me fa'idar wannan? Yanzu me ribar wannan ga al'ummar jihar Kano? Kano ce kaɗai take da sarakuna, Kano ce kaɗai take da sarki. So don wannan majaza, magana ta gaskiya, Kwankwaso da Ganduje su ne suka ja al'ummar jihar Kano duk wani rashin jin daɗi da wani rashin ɓaci da zagin mu da ake, wallahi su ne majaza. Da farko ka duba mai martaba tsohon sarkin Kano, Allah ya gafarta masa, Alhaji Ado Bayero, shekara 51 ya iya hidima ga jihar Kano, amma Kwankwaso da Ganduje ba su raga mar ba a matsayinsa na shekaru, a matsayinsa na mutumin da ya bauta jihar Kano. Yawa Kano hidima, yawa Kano alfarma, yawa Kwankwaso da Ganduje duk alfarma ya musu. Amma suka rufe ido akan alfarmarsa ce, damarsa ce ya naɗa Malam Nasir Muhammad Nasir, Allah ya gafarta masa, wazirin Kano. Kwankwaso fafar ya ce bai yadda ba, ya dinga tura Ganduje jakadansa har sai da suka dasawa mai martaba sarkin Kano Alhaji Ado Bayero bacin ran wannan, da bacin ran wannan ya tafi lahira. Duk wannan bai ishe su, suka zo suka yi abin da suka yi. Da yake shi sharri ɗan aike ne, Kwankwaso ya zo dasa sarki, Ganduje ya zo ya cire sarkin da Kwankwaso ya dasa, shi ma ya dasa nasa. Yanzu Abba gwamnan Kano shi ma ya cire sarkin da Ganduje ya saka. Da su haifar mana da fitina da rashin jin daɗi. Yau Allah kaɗai ya san mutanen da suka shiga damuwa, suka shiga zillimi sakamakon wannan abin da ya faru. Kuma wallahi mai girma tsohon gwamna Kwankwaso ya gama bani mamaki a rayuwarsa. A matsayinka na musulmi, mai martaba sarkin Kano Alhaji Ado Bayero kafin ya mutu ya ce to jama'a ina neman yafiya kowa, duk wanda na ɓatawa, da wanda na sani da wanda ban sani ba, ina neman gafararsa. Ni na gafartawa kowa, na yafiya kowa. A ya kamata ce wannan kalmar ta zama izina. Ko me Alhaji Ado Bayero ya ma, ko sa shekaru ike a babbar rigarsa ike yawo da shi, ya kamata ka yafe martun da ya mutu. Murna mutuwa murna banza ce. Matacce abin bai huce a ranka ba, har yanzu abin iya zuciyarka. Haka kake matsayin shugaba da al'umma za su bi ka. Haba ya ilahi, kana dan musulmi, kana shugaba, ba yafiya a ranka a zuciyarka, kana kullace da wannan mutumin har yau. Kawai kana tunanin dan Shekarau ne, kawai Shekarau ya so kai, bai so ka ba, bai so ka ba, Allah ya so ka. Da san Allah da san sa wanne ka kike ganin ka fi so? Ya kamata mu zama masu karatun tanatsu, ya kamata ya zama mana izina. Ban ma da wata jiha ta wuce jihar Kano, ban ma da wani abun tutiya kamar abu uku: masarauta, malinta, kasuwanci. Amma da kai da Ganduje ne ma kuke duk sai kun lalata wannan abun gaba ɗaya, sai kun wargaza shi. Ganduje ya zo gwamna ya dinga rigima da malamai, ya dinga rigima da sarakuna, ya kirkiro sarakuna guda 5 aka tarwatsa kan Kano. Ya zo shiga cikin 'yan kasuwa da ma'aikatan gwamnati, aka dinga sikirinin ana wulakanci. Kuma kun dawo yanzu akwai ma'aikatan da kawai rahoton suke, wanda ba shiga siyasa ba, ba ruwansu da gwamnatin Ganduje, amma kawai saboda ba su bara muku ba, ba su shigo cikin harkar kwankwasiya ba, yanzu sun zama abin tausayi a jihar Kano. Kuma duk Kano ba wani babba, saboda inda kuke ɗauka duk Kano ba wani babba wanda zai kira ku tsawata muku ce ku bari, ku bari, ku yi, ku yi. Kawai ku ne manya, ku ba ruwanku, ko da komai da faru ba za ta shafi ku ba, ba za ta shafi ahalinku ba.
A matsayin ku na shugabanni da dinga mun kuma na muku addu'a. Ba wani shugaban rama damuwa addu'a mai bakar masu bakaken zuciya irin ku, wallahi babu. Wallahi ba wata addu'a da muku ku shugabanni masu bakaken zuciya sai kuke ku jefa al'umma jihar Kano cikin masifa. Allah ya fi ku. Allah kawo jihar Kano ɗauki. Allah kawo jihar Kano tallafi. Allah kawo mana tallafi. Allah kawo mana canjin shugabanni. Allah kawo mana masanyin Ganduje da Kwankwaso a jihar Kano. Su bar mu mu zauna lafiya, mu yi walwala. Kowa mugun nufi ne a ransa. Kowa bai yadda Allah ya mar gatan da bai wa kowa ba a jihar Kano. Ku bin nan ba ku yadda da ni'imar da Allah ya muku ba. Allah ya fi ku. Allah ka mana maganin su. Alhamdulillahi rabbil alamin. Jama'a mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.